Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Akwai abin da idan ka kalle shi game da rayuwar mutanenmu, wani abun sai ya baka mamaki. Yanzu dai ko irin waɗannan wasanni suna ci a wani gu a Najeriya, ya kamata yanzu a ce kai kana da lokacin yin sunuka? Saboda Allah, ka kalli rayuwar da mahaifinka yake ciki, ka shiga gida ka je ka ga mahaifiyarka, ka ga rayuwar da ƙannenka suke ciki. Kana da hankalin, kana da lokacin zuwa ka buga sunuka? Jama'a, mun fahimta? To haka ne, jiya aka mun kes ɗin wani mai sunuka. Na ce mishi, ai in baka bari ba, shi Allah talala yake yi. Idan Allah ya shirya mutum talala, lokacin da kake da ƙarfinka a yanzu, duk wannan tsiyan zaka iya bari ka sha. Domin in ka barin, zaka iya zuwa ka je ka koyi walda, ko ka je ka koyi kafinta, ko ka samu solution ga barin wannan. To idan aka ma talala, sai a yi ta jan abin, a yi ta jan abin, sai ka je shekara 40 sai a toshe kofan sunuka. A lokacin kuma baka isa ka dawo ka koyi ɗinki ba, baka isa ka dawo ka koyi tela ba, baka isa ka koma ka shiga makaranta ba. To haka rayuwar za ta taɓarɓare. Ƙarshe kanwar ka ce wata in ta zo gida gaishe ku, ka tambaye ta 500 ko 1000 ta baka. Saboda a lokacin da ya kamata ka yi abin da ya dace, haka ne ko baka bane? Mutum nawa ne za a kama shi a irin wannan rikicin, kannansa ne za su haɗa kuɗi a ji belinsa? Saboda a lokacin, to tun kana da dama ka fita harkan wa'annan abubuwan, ka je ka yi abin da ya dace. Al'ummarka tana da bukatarka, addininka yana da bukatarka, iyayenka suna da bukatarka, kai kanka kana da buƙatar kanka, gobe ko jibi 'ya'yanka suna da bukatarka. In ka haifi 'ya'yan, zaka je ka koya musu sunuka ne? Kaga kai yanzu abin da ka kware a kai, 'ya'yanka ba su da bukatan abun, abin da kuma suke buƙata baka iya ba. Jama'a, mun gane? Abu na gaba shine ciyarwa a watan Ramadan. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ake so a ga yana gudana a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghaira annahu la yunqas min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya tanadar da buɗe baki wa mai azumi, yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin. Annabi ya ce kuma ba tare da an tauye ladan shi wadda aka ma buɗe bakin tukunna a ba ma wadda ya mishi buɗe baki ba. Jama'a, mun fahimta? Malam, gara basar da take cikin wannan ta kai duk ƙanƙantan abun da ke hannunka kai maka yi yunkuri. Wato idan aka yi azumi, sai ka shirya wa mutum ɗaya shan ruwa, sai ya yi buɗe baki da abin da ka tanadar mishi, to duk abin da aka bashi na ladan azuminsa a yau, jama'a mun fahimta? Haka kai ma mai buɗe bakin da ka shirya buɗe bakin, haka da a baka. Amma kun gane misali? Idan ka ma mutum buɗe baki, muƙaddara yau ladan da Allah ya bashi na azuminsa na yau lada 1000 ya bashi, to kai ma sanadiyar shirya mishi buɗe baki za a baka lada 1000. To akwai wadda za ka mai buɗe bakin ka samu ladan da ka samu a azuminsa ya fi ladan da kai yau ka samu a azuminka. Domin wata kamun kansa da kiyaye azuminsa da sarrafar da lokacinsa akan abin da ya dace ya fi naka. Amma kuna fahimta? Saboda haka idan mutum ya shirya wa mutum 30 buɗe baki, to mutum 30 ɗinnan duk abin da aka ba su a ranan na azuminsu za a ba ma wannan da ya shirya buɗe bakin. Kaga idan mutum 30 suka ci abincinsa, kaga shi ya haɗa Ramadan farko tun a ranar farko. Haka.
Ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Amma mun gane misalin? Idan ya shirya wa mutum 60 abun shan ruwa, to yanzu za a ba shi ladan azumin mutum 60 na Ramadan. Jama'a, muna fahimta? To akwai wadda wannan abin buɗe baki da ake yi na kunu da ƙosai da dai irin waɗannan abubuwan, mutum 100 zai iya ba su buɗe baki. To sai dai ka shiga falon mutum ka ga abinci kala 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 kala, sun fi kala bakwai, makwabtansa suna layi akan kunu. To bare bana, bare bana. Saboda haka muna kira ga hukumomi, don Allah ku duba yadda azumin bana zai gudana. Ku shiga cikin al'amarin, ku shiga cikin al'amarin. Dukiyar al'umma tana hannunku. Kuɗaɗen da kuke gudanarwa da su dukiyar jama'a ce. Ku dubi me ya dace da rayuwarsu. Duk abin da za a ma ɗan ƙasa a yau, duk abin da za a ma ɗan ƙasa, duk muhimmancin abin, bai kai abincin da zai ci ba, bai kai ba. Duk ƙimar abin, duk yadda yallaɓoi kake ganin muhimmancin abin, yau bai kai abincin da za ku samar wa mutane su ci ba. Mutane suna cikin wani yanayi, ku labari kuke ji saboda ba kwa cikinsu, ba ku cakuduwa da su. Wata baiwar Allah shekaran jiya ta kai shekara 70 an rama. Malam Nuru shi ya zo ya kiran a majalisi, muka je muka same ta. Wallahi tallahi ₦100 Malam Nuru ya ɗauka ya bata, sai ta fashe da kuka. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. A lokacin kuma mun tashi a karatun zaure na majalisi kenan, kaga kusan ƙarfe 6. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. Malam Nuru na ga ya taho yana kuka. Na ce mishi, "Malam Nuru, me faru?" Ya ce, "Malam, ka zo." Muka je muka same ta. Abinda take nema abinci, mata suke gaya mun an nemi a bata gari ko wani abu, ta ce ita a bata abinci kawai ta ci. Ta ce in an bata garin yaya za ta yi da shi? Ta ce wadda zai karɓi ɗanyen abinci ba yana da abin da zai haɗa ya yi ba ne? Wallahi kaga wannan matar, wallahi wadda suke mulkanta sai an tsi da su akan matan nan, domin akwai kuɗinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu. To wannan fa ruwan dare ne, ruwan dare ne. In dai maganan abinci ne, yanzu ba abin da za ku ma jama'a a yanzu dai, ba abin da za ku ma jama'a mafi amfani.